Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muka zo, daga gare shi za mu koma. Shi wannan hukunci da aka yanke, abun da muka ɗauka kawai alƙalai ne guda biyar manya. Wan suka zo suka yi mutane wasan kwaikwayo na awa 12:30. Mun ɗauka wannan da wannan hukuncin da aka yanke da wasan kwaikwayo duka ɗaya ne. Don haka mu a wurinmu mun ɗauka cewa ba hukunci aka yanke ba, zalunci aka yi, son rai aka yi, kuma an yi turanci sosai na awa 12:30 wanda a cikinsa babu inda gaskiya take. Sunana Sanata Umaru Tsauri, dan jam'iyyar PDP ne, ni memba ne na kwamitin amintattu, ni memba ne na kwamitin zartarwa.
Kotun sauraron kararrakin zaɓe ta yanke hukunci. Menene mataki na gaba da za ku ɗauka game da wannan hukunci?
Da farko dai abun da nukan ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muka zo, daga gare shi za mu koma. Shi wannan hukunci da aka yanke, abun da muka ɗauka kawai alƙalai ne guda biyar manya. Wan suka zo suka yi mutane wasan kwaikwayo na awa 12:30. Mun ɗauka wannan da wannan hukuncin da aka yanke da wasan kwaikwayo duka ɗaya ne. Don haka mu a wurinmu mun ɗauka cewa ba hukunci aka yanke ba, zalunci aka yi, son rai aka yi, kuma an yi turanci sosai na awa 12:30 wanda a cikinsa babu inda gaskiya take. Wannan shine matsayinmu.
Ba ku ganin ya kamata ku haƙura a zuwa gina Najeriya tun da dai tun tashin farko an fara da rashin nasara?
A'a, ba rashin nasara kenan ba, mu muke da nasara, nasara ce aka ji bamu. Zaɓe mu muka ci, kowa ya sani. Duk ƙa'idojin da aka bi mu muke su kuma mun gwada su, amma an ƙi yarda da su domin dama an shirya abun da aka shirya. Aisha, in za ki tuna, jiya za a yanke hukunci. Shekaran jiya Tinubu ya tashi ya tafi Indiya don ya san abun da ya shirya, ya san abun da aka shirya da shi, ya san tsarin da suka yi, ya kuma tabbatar cewa za su aiwatar. Wannan shine dalilin da yasa ya tafi. Saboda haka nasara ta mu ce, amma an ƙwace nasara an ba su, an ba Tinubu. In har jam'iyyar APC da gwamnatin APC sun amince ko kuma suna so jam'iyyar PDP ta shiga cikin su, to su ya kamata su yi magana. Amma a halin yanzu ai babu ma maganar mu shiga cikin gwamnatin haɗaka. Don haka muna nan abu mai da wannan hukuncin ba.
Idan kun ce ala tilas sai kun ɗaukaka ƙara, me kuke fatar samu a kotunan gaba?
Duk sa'ad da ɗan siyasa ya shiga zaɓe, dama abubuwa biyu ne, ko ya ci ko ya faɗi. Amma abin da muke so a sani shine idan ka faɗi ka san cewa ka faɗi faɗo gaskiya, to abin da ya kamata shine ka zo ka rubuta kaddara. Amma idan ka faɗi ka san cewa zalunci aka yi maka, ƙwace maka aka yi, to ya kamata ka bi duk matakin da ya kamata wani doka tanada ka bi shi. Saboda haka abin da muke so ba wai lalle ba ne mu je kotu a ce an anshi kujera an ba mu, a'a. Ko da an ce ba a ba mu kujera, mun kan hujja ce rida da ɗan siyasa da mai kuɗi da makaho da kuturu da gurgu, kowa ya san cewa lalle zalunci akai. Don haka mu matakin mu anan shine za mu bi duk abin da doka tanada. Wannan zaɓen, wannan hukuncin da hukunta yanke ba shi ne da kotun ƙarshe ba.
Kenan kuna da ƙwarin gwiwar karɓar mulki daga hannun shugaba Bola Tinubu?
Ko da ba mu da an san mulki, mu gwada mu duniya cewa zalunci akai. Sa'annan ina so ki sani ba za a gama ba sai an kawo ƙarshe. Akwai kotu na gaba, kuma na san tabbatar miki cewa za mu je shi.
Menene saƙonku ga 'ya'yan jam'iyyar PDP na Najeriya baki ɗaya?
Ba ma 'yan jam'iyyar PDP na Najeriya ba baki ɗaya ba, duk ɗan Najeriya ba sai ɗan PDP ba. Kowa ya kwantar da hankalin shi, za mu bi dukkan matakin da za mu bi a wani doka tare da abubuwan da chairman na wannan a tribunal ya yi. Mahmud Yakubu lokacin da za a yi zaɓe ya ce a sau mashi na'urori, an ba shi kuɗi ya sau na'urori wanda su ana yi makudin zaɓe. Ya sau su, an testin nasu sun yi, sai na zaɓe ce ba su amfani. Haka Justice Tsammani abin da ya ce mana shine wannan karon a'a za su yi da judicial facts. To wannan hukuncin da suka yanke ba ma a technicality ba, a'a, son zuciya, yaudara, rishin mutunci da kuma Najeriya abun takawa a wuce shi aka yi. 'Yan Najeriya su yi haƙuri. Mu za mu bi duk abun da ya kamata mu yi, sannan za mu bar dukkan wanda ya yi zalunci da hitowar rana da faɗuwarta.
DW Hausa, Hausa, Hausa.